أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إن شاء الله تعالى za mu fara karatun koyon harshen Larabci, wanda wannan shine ɗaukan hoto na farko ko ɗaukan sauti na farko a cikin wannan silsala ta karatun koyon harshen Larabci. Kamar yadda kuke gani a kan screen, sunan shi wato wannan darasi shine koyon harshen Larabci. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon samun kafuwa da dawwama wurin yin wannan aiki, ya sauƙaƙa mana lamura, ya sa ya zamo mai amfani inda zai amfane mu, ya amfani al'umma gaba ɗaya ta musulmi. To ba tare da ɓata lokaci ba, ni sunana Abubakar Sani Ali, ni ne zan ringa wato jan wannan shiri. Kana kuma ina tunatar da 'yan uwa cewa duk lokacin da aka ga an samu kuskure ko wani abu, to wannan ya kasance ne saboda ƙaranci na ilimi namu, wanda wannan ba zai hana kuma a ainihin amfani jama'a ba. Sai dai muna tunasarwa in an samu kuskure, 'yan uwa kar su yi ƙasa a gwiwa su wato ainihin tuntuɓe mu su gyara mana wannan kuskure, saboda wannan yana da cikin yin nasiha ga 'yan uwa musulmi. Sunan littafin da muka sa wa darasi Durusul Lughatil Arabiyya, littafi na farko, saboda shi wannan darasi ne ana yi ne saboda ɗalibai masu fara koyar wato wannan ainihin yare na harshen Larabci, wanda muka fara da ga martaba ta ƙarshe ta ƙasa kenan. Kafin mu fara karatu ya kamata a ce mun san menene muhimmancin harshen Larabci, saboda shi ɗan adam yadda Allah ya yi shi, yadda yake faɗa a cikin Suratul Adiyat, wa innahu lihubbil khairi lashadid, cewa shi tabbas yana da son alkhairi, yana da tsanani wurin son abin alkhairi. Don haka ya kamata a ce mun san menene falala da za mu samu, menene fa'ida, kuma me yasa muke karatun wannan harshe na Larabci. Na farko dai ya kamata mu san ma menene muhimmancin harshe. Harshe dai wani abu ne wanda al'umma ko ƙungiya take amfani da shi wurin ainihin yin wa juna bayani na wasu abubuwa don su fahimci juna. Ya kasance tunda haka ne, to zai kasance kenan babu al'umma idan babu harshe. Kana kuma harshe shine tushen al'umma, wanda al'umma da shi take kafuwa, wanda al'ummomi da dama ma sukan karɓi suna ne nasu na al'ummar na daga wanda ya fito daga harshensu. Kamar ka ce mutum Arabiyun, kaga daga Arabic ko Arabiya, ko ka ce mutum English, an Englishman, kaga wannan ya nuna cewa shi harshen kanshi da ake cewa English, mutumin da aka nasabta da wannan yare shi ma an sa mai suna English man, French man, haka yaren French, to haka Bahaushe, Hausa. Na haka shine tushen al'umma. Bayan haka kuma sai mu shigo ga harshen Larabci, mu ji me yasa harshen Larabci yake da muhimmanci, kuma me yasa ya kamata a ce mun koyi harshen Larabci. Kamar yadda kuke gani, shi harshen Larabci shine harshen da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓar don ya zama yaren Alƙur'ani. Alƙur'ani dai ya zo ne da Larabci. Allah yana faɗa cikin Suratul Yusuf, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Ainihin mun saukar da shi ya zama Ƙur'ani na mai wanda ya saukar da Larabci ko don kwa hankalta. Wannan ya nuna cewa yaren harshen Larabci shine zaɓaɓɓen yaren Alƙur'ani.
Don haka harshen Larabci shine harshen da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓar don ya zamo yaren annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance Balarabe ne kamar yadda kowa ya sani. To kuma wannan kaɗai idan mutum ya so wannan yare saboda kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Balarabe ne, wannan kaɗai ya ishi mutum daraja, ya ishi mutum falala. To tunda Allah ya linzamta wa kansa kiyaye Alƙur'ani inda ya faɗa a cikin Suratul Hijr, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, cewa mu ne muka saukar da wannan zikiri kuma mu za mu kiyaye shi. To wannan yasa cewa kiyaye Alƙur'ani ya zamanto shi ma ya bayu ga kiyaye wato wannan harshe na Larabci ɗin, tunda da shi aka saukar da Alƙur'ani. To ya kamata kuma yanzu sai mu ɗan ji menene fifikon harshen Larabci akan sauran harsuka. Wato shi harshen Larabci harshe ne wanda ya kasance ya fi kowane harshe fifiko sabida abubuwan da muka lissafo a baya. Tunda wato ainihin Alƙur'ani shi ne magana wacce ta fi komai fifiko, to wannan yaren da aka yi amfani da wannan aka saukar da wannan abin da ya fi komai muhimmanci da fifiko ya kasance ya zama kenan shi ne abin da ya fi muhimmanci da fifiko shi ma. Bayan haka lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, harshen Larabci ya kasance ya kai matuƙa wurin cika. Ya kai matuƙa wurin cika, wato duk iya balaga da iya cika da iya ƙwarewa na yaren ya kai matuƙa a lokacin da Allah ya turo Annabi. Da haka ma mutane da dama wadda ba Larabawa ba sun yi wannan shaidar cewa Larabci yana daga cikin ko kuma shine ma yare wanda ya fi kowanne nuna ƙwarewa a cikinsa. Bayan haka kuma harshen Larabci yare ne wanda ya kasance ya fi kowane harshe faɗi. Wannan ya kasance ne ta inda abu kaɗan sai ya bambanta ma tsakanin ma'ana. Kuma idan za ka nufi abu, kowanne za ga sunan shi ya kasance daban saɓanin sauran yarurruka. Misali, kamar in za ka ce wane da Turanci za ka ce you, kai kenan, ko ku, ko su, ko ku, ko kai, ko ita, ko ke kai. You yana zama a matsayin da Hausa sai ka ce kai, ku, ke. Kaga Hausa uku, kalmomi uku. Da Turanci kalma ɗaya kenan. Amma da Larabci za ka sami anta, anti, antuma, antumna, antum. Kaga abu guda biyar, kalma biyar wacce take zama a matsayin you da Turanci ko kuma kai, ke, ku da Hausa. To haka duk sauran yarurruka inda aka ɗora su akan wannan mizani, za ga cewa tabbas harshen Larabci ya fi kowane harshe wato faɗi. Bayan haka harshen Larabci harshe ne da ke da motsi, harshe ne mai motsi. Wato ana abin da nake nufi da harshe ne mai motsi, wanda a nan akwai kuskure zan gyara. Harshe ne mai motsi, wato za ka ga kan cewa idan kana ainihin faɗa abu, za ka ga cewa ƙarshen kalmar yana motsawa. Misali, Larabci za ka ce almasjidu kabirun, masjidu, kaga ka sami ɗauri na ɗagawa, rufa kenan, masjidu. Amma in za ka faɗa sai ka ce me, in za ka faɗa a wani kalma kuma wani lokacin sai ka ji ka ce me, dakhaltul masjida. Yanzu ya zama ya ɗauki fataha kenan, masjida.
Ko kuma in ka tashi za ka ƙara cewa marartu bil masjidi, bil masjidi ya ɗauki kasra, wanda ba ka taɓa samun irin wannan abu ba a cikin wasu yarurruka in dai ba a wato a yaren harshen Larabci ba. Shine za ka ga ya samu wannan. Haka kuma ma'ana takan canja ma ta kalma kaɗai. Kamar in ka ce aljanna, yana nufin wannan lambu wanda Allah ya tanadar bayan sa salihai. In ka ce aljunna, aljunna kana nufin garkuwa, garkuwa junna. Ko kuma idan ka ce aljinna, aljinna yana nufin aljanu. To kaga wannan, ko kun ga wannan shine yake ƙara nuna mai cewa shi harshen Larabci yare ne mai faɗi wanda har motsi ma yake. Bayan haka wannan ya nuna cewa yaren harshen Larabci yare ne mai ƙarfi wanda farawa baya farawa da harafi ma mai rauni ba, shi babu wannan wato yaren harshen Larabci. Misali irin su psychology da Turanci, za ka ce psychology, za ka shafe wasu harafan ma ba za ka faɗe su ba. School harshe harafi ne mai rauni. A shi ko saɓanin Larabci babu kalmar da za ta fara ba tare da ta zo da wani maɗauri wanda zai ɗaura ta ya ƙarfafa ta. Ma masjid, ma Islam, harfi mai ƙarfi, babu wanda za ka ce ka shafe wani harfi a farkon shi. Kuma wato Larabci yana da cikin yare wanda ya fi kowane harshe fasaha wurin ciro ma'anoni. Shi ma misali kamar idan za ka ciro ma'ana daga kalma, in ka samu tushenta za ga daga jikinta ne za ka ringa zarowa, ba wai za ka ƙara mata abu ne a gabanta ko a kafinta don ya ba da wata ma'anar. Misali kataba ya yi rubutu, katib mai rubutu, yaktubu yana rubutu. Duk a kalma ɗaya kaga ka haɗe ka fidda ma'anoni da dama, sai dai kawai ka ɗan ringa caccanza ta kalmar, amma ba wai ƙari za ka yi mata ba na wasu kalmomin, ko kuma a'a ka yi mata ƙari a jikin kalmar gabanta ko bayanta. Misali a Turanci in ka ce writer, in za ka ƙara faɗa za ka ce write, kaga a can writer ka ƙara R kenan, a nan kuma ka ce write, kalmar kawai write ita ce dama tushe, ka ƙara writer ko rewrite, ka ƙara wani abu prefix, a can kuma writer ka ƙara suffix r. Idan kuma aka ce yana rubutu sai dai ka ce me he is writing, ka ƙara kalma he da is, write ɗin kuma an ƙara mata ing, wanda saɓanin Larabci za ka ce he is writing da Larabci sai dai kawai ka ce yaktubu. Wannan kenan. Sai kuma batun da mutane za ka ji suna yawan faɗan cewa harshen Larabci, kai ai harshen Larabci yare ne mai wahala. To shin wannan gaske ne? Yanzu misali dan an sami lambu guda biyu, da mai girma da ƙarami, shikenan don wancan lambun babba ne sai ka ce wannan lambu ƙaramin ni na fi son wannan lambu ƙaramin saboda shi ya fi ƙanƙanta? Saboda kawai wancan babba ne yana da faɗi, za ka ɗebi duk iya kayan marmari da kake buƙata, akwai duk abin da kake buƙata ka samu a ciki. Shi kuma wannan ɗan ƙarami ne saboda ba ka so ka yawo a ciki, ba ka so ka ɓata lokaci kana ta yawo, sai ka ɗan ce kai ka gwammace ka karɓi wannan ƙaramin. Ai ka ga wannan abu ne wanda hankali ma ba zai ɗauka ba. Ko ka ce ga runduna mai ƙarfi ga kuma runduna raurauna, sai ka ce saboda ita wannan rundunar ita mai ƙarfi ce, ni ba na son ta, ba zan iya shiganta ba, gwara na shiga rarrauna. Wannan ma kaga hankali ba zai ɗauka. Ko kuma mutum ya ce ga babban gida ga ƙaramin gida, ya ce shi saboda wahalar yawo baya so ya ta yawo kafin ya fito daga gida ko wani abu, ko kuma baya so ainihin ya ga ɗakin shi yana da girma, ya fi so ya gan shi a takure, don haka shi ya fi son ƙaramin gida. To kamar haka ne. Larabci yare ne mai faɗi, mai ainihin wanda yake a buɗe abubuwa da dama a ciki, wanda wannan ya ƙara mai ainihin fifiko akan sauran yarurruka. Amma ba wannan ba shine dalili ba da za a ce wai yare ne mai wahala. Sai martabobi na ilimi wanda yana da amfani, yana da muhimmanci a ce ɗalibi na ilimi ya san su.
Na farko dai daga cikin abubuwan da ya kamata mu faɗa ko mu janyo hankali ga kai shine maganar da Ibn al-Qayyim al-Jawzi yake faɗa cewa ilimi yana da martabobi guda shida. Wannan su ne kamar haka. Na farko, kyakkyawar tambaya. Yana da kyau a ce mai neman ilimi yana yin tambaya mai kyau. Duk inda wani abu ya shige mai duhu ya yi tambaya saboda a yi mai bayani ya fahimta, kai ya yi mummunar fahimta. Wanda shi ne ya kawo mu ga abu na gaba, wato kyakkyawan sauraro, cewa ka ringa sauraro in ana bayani, ka saurara ka fahimci abin da ake faɗa ɗin a sauraron. Ana bayani hankalin mutum ya yi can, ƙwaƙwalwar shi ta tafi can, zuciyar shi tana can. Wannan yakan janyo shi ma a sami rauni wurin wato ainihin neman ilimi. Sai kyakkyawar fahimta wanda tana da muhimmanci, mutum ya fahimci abin yadda ya kamata. Ko tambayar kai ko ka saurara, in baka fahimta ba yadda ya kamata sai abin ya kasance ba shi da ainihin tasiri ko kuma muhimmanci sosai. Abu na gaba shine hadda. Yana da kyau a ce mutum yana ƙoƙari ya haddace abin da ya koya, musamman wanda ya shafi harshe ne na yare, abu ne ilimi na yare wanda idan ka karanta za ka yi ta ganin sababbin kalmomi, wanda wato tara waɗannan kalmomi su ne za su taimaka maka wurin ka fahimci cewa nan gaba idan ka ƙara ganin wannan kalmar ka gane ta, to wannan shine zai taimaka ma wurin ma ka fahimci yare. Rashin kalmomi ko ƙarancin kalmomi yakan janyo wa mutum garari wurin wato ainihin fahimtar wannan yare. Da haddace ƙa'idoji wanda za ka zo ka tarar, haddace duk abin da ya kamata a ce an haddace, ya kamata mutum yana ƙoƙari yana yin wannan. Sai kuma babban abu wanda ya fi kowanne muhimmanci shine aiki da karatu. Wato abin da ka karanta ka yi aiki da shi. Wannan shine yake taimaka wa ɗalibi, yanda zai taimaka mana wurin muga cewa wannan abu ya yi mana tasiri, kuma wurin cewa wannan abu ka kasance ka nemi ladan shi wurin Allah, sai Allah ya baka ladan wannan wahalar neman da kake yi. Ka yi aiki da wannan karatu naka sai ya ƙara taimaka maka wurin fahimtar wannan karatu. In harshe kake koya, ya kasance kana ƙoƙari kana taɗbiƙin shi, kana ƙoƙari kana kwatanta faɗa saboda ka saba. Haka kuma duk abin da kake karatu kake karanta, ya kamata mutum ya ringa ƙoƙari yana aiki da shi. Wannan zai taimaka masa wurin fahimtar karatun yadda ya kamata da kuma wurin samun fa'idoji masu dama wanda baya aiki da karatun ba zai same su ba. Sai kuma nasiha ga ɗalibi ilimi. Wannan sun kasance abubuwa ne masu yawa. Za mu yi ƙoƙari kuma insha Allahu duka darasi da za a yi kafin a fara a kawo nasiha guda ɗaya, wadda idan ɗalibi yana ƙoƙari yana bin mu ɗaya bayan ɗaya, in muna bi za mu yi ƙoƙari mu haddace ɗaya bayan ɗaya, muna ƙoƙari muna kiyaye su, kuma muna ƙoƙari muna ainihin sa su a cikin wato karatu da muke yi. Nasihar mu ta yau ita ce, ko ta wannan darasi ita ce, mutum ya bi a hankula, ya bi ilimi a hankula a hankula, kakkai ƙone tun kan ka tafasa. Mutum ya lura kuma da riya, ainihin kai aiki don mutane su gani, ka gama shan wahala, ka ɓata lokaci, ka ɓata dare, ka yi karatu, ka ce don mutane kake, ka ga wannan wahala ai ta tashi a banza fa kenan. Saboda mutanen nan me za su ce ma? Minti kaɗan ne za su yabe ka, wanda wannan yabon ba wani abun da zai ma. Kuma mutum yayin da yake yin ko da wa'azi ne ko da'awa, ya kamata mutum ya nisanci riya. Kuma a matsayin ɗalibin ilimi ya kamata ya nisanci neman suna. Kar ka ringa yin abu don a ce ai wane ne kai, ai shi ne wane, don sunanka ya haɗu. Wannan zai janyo maka garari a rayuwarka, wanda zai iya janyo maka girman kai, zai iya janyo mana mu samu muna da girman kai. Kuma wanda girman kai yana da cikin abin da yake hana mutum ya sami ilimi. Ta yadda manyan malamai suke cewa abu biyu su suke hana mutum neman ilimi: kunya da girman kai. Mutum mai kunya tabbas ba zai sami ilimi ba. Yana kunya ya je ya tambaya, ko wannan tabbas samun ilimi zai karanci a gare shi. Haka kuma mutum mai girman kai. Don haka mutumin da yake da neman suna za ga ya shafi wato ainihin wannan babi na girman kai, wanda kuma abu ne mummuna. Wanda girman kai manzo Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba wanda a zuciyar shi akwai girman kai ko da ƙwayar zarra ne. Wanda aka tambaye shi, ya Rasulullah, muna so mu kwalliya mu sa kaya mai kyau, ce ai wannan ba shine girman kai ba.
Girman kai shine mutum ya raina mutane kuma ya ƙi gaskiya. An ga gaskiya na an gaya ma ka yi kuskure a karatu an gyara ma, amma ka ga cewa wanda ya yi ma wannan gyaran bai isa ya gyara ma ba. To wannan duka yana da cikin abubuwan da suke tauye wato ainihin amfani na ilimi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji muka saurara. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullah al-aliyyil azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghaffara. Abin da na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu aladan, wanda na kuskure Allah ba da gani ne da kuma shaiɗan, Allah ya gafarta mu. Kuma muna ƙara tunatar da yan uwa, in aka yi kuskure, kuka ji kuskure, ya kamata ku ainihin ka ku yi ƙasa a gwiwa, ku ainihin ƙoƙari ku gyara mana. Allah ya sa mu dace. Sai ku saurari shiri na gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.